Wannan shine influencer da aka tsinci gawar shi a ɗaki ya kashe kansa. Aka tunda shekarar nan ta fara ban yi bidiyo makamancin wannan ba, kuma tabbas za ku amfana. Kuma makusantansa sun tabbatar da cewa fa matsala ce ta mental health ta sa ya wannan aika aika. Wanda haka na nufin damuwa ne da kuma yanayin rayuwa ya sha ya kashe kansa. Kafin na gaya muku abin da ya sa wannan labarin yake muhimmanci, ba na gaya muku waye shi. Shi da wannan content creator din sunan shi Damisa Anda, kuma writer ne, wato marubuci ne, kan ce babban influencer ne, kowa ya san shi. Ba zan ce kowa ba, san ce mutanen da suka suna social media kuma suke karance karance sun san waye shi. Yana da followers sama da 100,000 a Instagram ɗinsa kawai. Magana ta gaskiya, babu wanda ya san ya rasu, kawai gani aka yayi posting a Twitter. Da aka ga gawar tasa ba a da kashe kansa yayi ba, ana tunanin ya aka yi, me ya faru, me ya faru. Kun san a Najeriya aka gawa mutum ba lallai a je autopsy ba, tunda ba faɗa aka yi ba, wani hatsari ba ne. Kwatsam sai aka an yi wannan post na shafinsa na Twitter, a inda yake cewa: "Kada ka mun kuka, na yi rayuwa ta cikakki. A halin yanzu ina waje mai farin ciki. Babban takaici na shine ban kalli sabon episode ɗin Stranger Things, sannan kuma ban auri masoyiyata ba." Sannan ya kira sunan ƴan uwansa yake cewa kaza kaza kaza, ya kira su dai, "Zan zaɓe ku ko a wata rayuwa a matsayin ƴan uwana." Sannan ce ya goge duka social media platforms ɗin shi baki ɗaya, kuma ya wannan post ne saboda kar a yaɗa labarin ƙarya da cewa labarin ƙarya wani abu ne ya faru shi, ya gaya mutane abin da ya faru. Wannan post ɗin schedule post ne. Alal misali, idan kana so kai post ɗin ka ce rana kaza kake so ya tafi duniya, zaka iya saka shi. To sai da ya sheta post ɗin fa tukunne ya kashe kan nasa. Wannan ɗaya daga cikin uwarsa da ya mention a cikin post ɗin ya ce fa a comment ɗin take bayan take cewa, "Mama ta kira ka, me ke faruwa da kai?" A taƙaice ya daina kula abokansa wata 2 ko 3 da suka wuce, kuma dukansu da suka ga ya daina kula sai suka yi zuciya da shi, suka fara jin haushinsa. "Muna gani kana post a social media, mu ne baka son kula." Ba san yana fama da mental health ba. Kuma da yawa daga cikin mutanen da kake gani a social media fa, kowa yana fama da mental health. Ba dan komai na bidiyo na shine ka dinga wa dan uwanka musulmi kyakkyawan zato, kuma ka zuwa da musulmi dan uwanka da kyakkyawar ta'ada. Kalma mai kyau sadaka ce, in ji manzo Allah, kalmatu tayyiba sadaqatu, kuma khalqin nasu bi khulqin sani, ka zuwa da mutane kyakkyawar ta'ada. Ka ga mutum baka san shi ba a social media, ka dirka masa ashar, ka gaya masa bakar magana ta bata masa. Wani lokacin ma kai murmushi, kai wa mutum murmushi ma abu ne mai kyau. Dana da annabi mu dinga kula da juna. Idan mutum bai kira ka ba, kai ka kira.